Ma'aikatar lafiya ta ƙasa za ta fara aiwatar da tsarin ba aiki ba albashi ga mambobin ƙungiyar likitoci da ke gudanar da yajin aiki. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa ta ci alwashin tallafawa masu haddar Ƙur'ani mai girma a manyan makarantun jihar. Tin jihar Kano ta nuna rashin jin daɗin ta bisa ƙarin kuɗin makarantar da Jami'ar Bayero ta yi. Kwamitin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ya ce za su yi amfani da tsarin diplomasiya wajen shiga tsakani a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da daga sashin labarai da al'amuran da kullum. Kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta fara aiwatar da tsarin ba aiki ba albashi ga mambobin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa da ke gudanar da yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan. Hakan na kunshe cikin wata wasiƙa da daraktan kula da ayyukan asibitocin ƙasa Dr. Andrew No ya aike wa manyan daraktocin asibitocin gwamnatin tarayya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wasiƙar ta ce tana mai sanar da su cewa su riƙa ɗaukar sunayen likitocin da suka zo aiki tare da tura sunayensu zuwa ma'aikatar lafiya a kowane wata. Ya kuma ce ma'aikatar lafiya tare da hukumar kwadago tare da ƙungiyar kwadago da sakataren gwamnatin tarayya da majalisar dokoki ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki a gwamnatin sun sha yin zama da ƙungiyar likitocin don jin hankalinsu su jingine yajin aikin da take yi a faɗin ƙasar. A ranar 26 ga watan Yuli ne dai ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta sanar da tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar sakamakon kasa biya musu bukatunsu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines ya ce jirgin saman Nigerian Air wadda aka tafka cece kuce a kansa zai fara zirga-zirga a watan Oktoban shekara ta 2023. Jaridar Leadership ta rawaito a baya cewa an kaddamar da sabon jirgin ne a shekara ta 2018 a London, sannan kuma aka sake kaddamar da shi a watan Mayun shekara ta 2023 ƙarƙashin tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika. Gwamnatin jihar Kano ta nuna rashin jin daɗinta bisa ƙarin kuɗin makarantar da Jami'ar Bayero da ke Kano ta yi. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da jami'in yada labarai na hukumar ilimi mai zurfi Sunusi Kofar Na'isa ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce kwamishinan ilimi mai zurfi Dr. Yusuf Kofar Mata ne ya bayyana shugaban Jami'ar Bayeron hakan, Farfesa Sagir Abbas, a ofishinsa yayin wata ziyara da kwamishinan ya kai masa. Sanarwar ta kara da cewa kwamishinan ya bayyana wa shugaban jami'ar dalilan ziyarar tasa, inda ya ce ya je ne domin kara ƙarfafa alakar gwamnatin Kano da kuma jami'ar, sannan kuma su tattauna na batun karin kuɗin makarantar da jami'ar ta yi. A nasa ɓangaren, shugaban jami'ar ya yi maraba da zuwan kwamishinan. Kwamitin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, wadda ya ƙunshi hafsoshin soji na wasu ƙasashen yammacin Afirka, a ranar Juma'a ya ce za su yi amfani da tsarin diplomasiya wajen shiga tsakani a jamhuriyar Nijar kan juyin mulkin soji a ƙasar. Taron wanda aka fara tun a ranar Laraba da ta gabata, wadda shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a hedikwatar tsaro da ke Abuja, Janar Christopher Musa, ya jagoranta. Bayanai sun ce sojojin Mali da Nijar da Gini da kuma Burkina Faso sun yi watsi da shi. Da yake karanta sanarwar taron ga manema labarai, Janar Musa ya ce sun yanke shawarar ƙara zage damtse wajen yin cuɗanya da duk wani mai ruwa da tsaki da kuma tabbatar da tattaunawa da yin shawarwari wajen tunkarar rikicin jamhuriyar Nijar. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai kuma rahoton da muke ɗauke da shi. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa ta ce alwashin tallafawa harkar haddar Alkur'ani mai girma a manyan makarantun jihar Jigawa domin ganin ba a bar ɗaliban da ke makarantun kwana a baya ta fuskar koyon ilimin addinin Musulunci ba. Kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ne ya bayyana hakan yayin bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma da wasu ɗaliban makarantar Dutsen Model suka yi a ranar Asabar ɗin nan.
Wakilinmu Abdullahi Idris na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kwamishinan hukumar ilimi mai zurfi Dr. Isa Yusuf Chamo, wadda ya samu wakilcin Malam Sunusi Ibrahim, ya kuma yi na'am da yadda makarantar ke tafikar da al'amuranta ta fuskar koyo da koyarwa, inda ya ce ma'aikatar ilimi a shirye take domin ci gaba da bada tallafin da ya dace ga makarantar. A nasa jawabin yayin taron, shugaban karamar hukumar Dutse Alhaji Bala Usman Chamo ya yaba da irin ƙoƙarin shugabancin makarantar ta Dutse.
Muna godiya sosai ga hukumar makaranta wacce suka tsaya suka ga wannan abu ya tabbata kuma suka asasa wannan abu. Muna da kyakkyawan yaƙini kamar da muka zo bara ga shi an yi bana, wannan abu zai dore ba iya wannan makaranta ba. Muna da imanin cewa insha Allah wayansu makarantun ma za su kwaikwayi abun nan da ake so. Allah ya saka musu da alkhairi.
Ha kuma Bala Chamo ya shawarci sauran makarantu da su yi koyi da wannan makaranta domin kinsa ilimin addinin Musulunci ga ɗalibai.
Wannan makarantu don a samu wannan abu. Mu a shirye muke a matsayin mu na shugabancin ƙananan hukumomi mu shiga cikin wannan al'amari don mu ba da gudunmawa. Kuma na gaya musu insha Allah wani abu da ake buƙata wajen tuntuba ko kuma ba da tallafi da ƙananan hukumomin jihar Jigawa a za mu iya yin mu don kasance irin wayannan makarantu da ma ƙananan makarantu an samu ana koyar da karatun addinin Islama, musamman Alkur'ani da kuma karatun zamani na boko da ake a wannan makarantu.
Shi ma daraktan makarantar ta Dutse Model Malam Lawal A. Yusuf ya ce wannan shine karo na biyu da ɗaliban suka gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma, inda wannan karan ɗalibai 50 suka samu nasarar sauke Alkur'anin.
Ɗaliban kusan kai da kai ne, yara 50 ne suka sauka yau, ma kusan maza 27, mata 23, kusan suna kai da kai. Kirana ga iyayen yara shine na farko, bayan karatu akwai abin da ya shafi tarbiyya. Mun yi ƙoƙari mun gwama biyan, mun ba su karatu, mun ba su tarbiyya. Muna fata wannan tarbiyya ta zarce zuwa gidan iyayensu.
Malam Lawal Yusuf ya ce suna samun nasarar kawo abubuwan da suka shafi ci gaban makarantar ne bisa kwarin gwiwar da suke samu daga wajen ma'aikatar ilimi da kuma masarautar Dutse. Wasu daga cikin yaran da suka samu nasarar sauke Alkur'ani mai girma sun bayyana wa Freedom yadda suka ji.
Gaskiya farin ciki ne mara misaltuwa. Dole mu gode wa Allah, mu bayyana godiyar mu kuma daga su malaman da suka taimaka mana, suka ba mu gudunmawa wajen kaddamar da wannan biki da kuma saukan karatu.
Farin ciki saboda tun daga shekarun baya da ba a yin haka, sai yanzu a wannan shekarun aka fara yin wannan sauka. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai da sosai.
Wannan da shine karo na biyu da makarantar Dutse Model ta gabatar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai tsarki, inda har wa yau daraktan makarantar Malam Lawal A. Yusuf ya yi fatan ci gaba da ɗorewar wannan abin alkhairi har abada. Abdullahi Idris.
To a gaida Abdullahi Idris da kuma wannan rahoto naka ne muka kawo ga ƙarshen labaran. Zan karanto muku wasu daga cikin kanin labaran da aka saurara. Makuncewar ma'aikatar ilimi ta ƙasa za ta fara aiwatar da tsarin ba aiki ba albashi ga mambobin ƙungiyar likitoci da ke gudanar da yajin aiki. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa ta ce alwashin tallafa masu hada Alkur'ani mai girma a manyan makarantun jihar. Gwamnatin jihar Kano ta nuna rashin jin daɗinta bisa ƙarin kuɗin makarantar da Jami'ar Bayero ta yi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kwamitin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ya ce za su yi amfani da tsarin diflomasiya wajen shiga tsakani a jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar